Sauran mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka idan har ba ku subscribing ba kenan jama'a. Idan kuma kun subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon mu sai ku same shi. Idan kuma kun taɓa ƙararrawar sanarwa, ku danna alamar like. Mun gode. Idan dai kuna bibiya a kafafen sada zumunta, a cikin wannan sati babu abin da ya kai bidiyon ko kuma bayani na wannan yarinyar Hanifa da aka yi mata kisan gilla, aka sace ta aka yi mata kisan gilla. Kai jama'a, Allah ya gafarta mata, wannan mutum kuma Allah ya hukunta shi. To kwatsam kuma sai shi wannan mutum mai suna Abdulmalik Tanko ya fito da wata sanarwar yadda ya bi da yaudara da salo har ya hallaka wannan yarinya. Abinda na faɗa wa Hanifa kafin ta mutu, in ji Abdulmalik kuwa, shine na same ta a gida lokacin tana bacci kusan ƙarfe 11 da dare. Na gama shan shayi na, sai na tashe ta daga bacci. Na zuba ragowar shayi a cikin robar madara, wato bobo. Na zuba gubar ɓera a ciki. Na faɗa mata zan kai ta gidan kawunta ne, kuma a kan hanya ne na ba ta gubar kuma ta sha. Daga nan sai muka shiga ɗaya daga cikin rassan makarantarmu, wato branch ɗin makarantar mu kenan, tunda muna da branch ne guda biyu, saboda muna da rassa guda biyu kenan. Na shiga tare da ita bayan na faɗa mata zan ɗauki wani abu ne a cikin makarantar. Ta amince ta shiga, kuma a nan ne ta ƙarasa mutuwa. Na binne gawar Hanifa a cikin harabar makarantar saboda ban samu damar neman wani wuri mai tsaro ba da zan binne ta kamar cikin wannan makaranta, saboda a nan ne nake da kyakkyawan tsaro, babu wanda zai shiga, ni nake da iko da makarantar, in ji shi wannan Abdulmalik Tanko kenan. To mai sauraro, kun ji dai yadda wannan bawan Allah ya bi ya kashe wannan yarinya. Kai jama'a, Allah ya gafarta mata. Shi kuma wannan mutum Allah ya ɗau hukunci da ya dace da shi a kan shi. Kar ku manta dai a ƙarshe ku danna mana subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa, ku danna like. A ƙarshe ma muna so ku share bidiyon mu domin haka ne yake ba mu ƙwarin gwiwar turo videos da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode.